Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake saduwa a cikin shirinmu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Kwanan baya mun taho da wani magana a nan cikin wannan shiri inda muka tattauna tasirin rufe iyakoki na ƙasa a Najeriya, wato tasirin su ga ci gaban ko kuma ga tattalin arzikin arewacin Najeriya, inda muka tattauna da wani malamin jami'a. To idan mai kallo kuma ya ga wannan shirin, zai iya tunawa cewa na alƙawalin bayan mun tattauna da irin su malaman jami'a, to za mu yi ƙoƙari kuma mu samo 'yan kasuwa, wata rana kuma mu je har ga jami'an gwamnati waɗanda ke aiwatar da wannan shiri, su ma mu tattauna da su domin mu ga al'amuran kamar suke. To yau na cika alƙawali da ikon Allah na batun kawo ɗan kasuwa. Yau masu kallon mu, muna tare da bakuncin Aminu Gandi, wato Malam Aminu Gandi, wanda ya kasance shi ɗan kasuwa ne. Yau da shi za mu tattauna akan wannan matsalar. Malam Aminu, muna maka barka da shigowa a cikin shirinmu na Ranar Wanka.
Assalamu alaikum. Ina mai murna da samun kaina cikin wanga shirin.
To, masha Allah, Ranar Wanka dai kamar da Hausa aka ce wuri ne wanda ba a ɓoyin cibi. Ka san ba da za a ɓoye ba a wanka in an ka ce za a ɓoye cibi. To kamar yadda ce kaji maganar da mun taɓa yi ba da kai ba, inda muka yi da wani malamin jami'a. Mun tattauna da shi akan tasirin rufe iyakoki na ƙasa da kuma yadda zai shahuwar tattalin arzikin arewacin Najeriya. To matsayinka na ɗan kasuwa, abinda zan fara ce maka, haka ɗai ana nan sai muka ji rikis shugaban ƙasa ya ce an rufe a iyakoki, kuma ana ganin yau gobe, gobe za a buɗe, jibi za a buɗe, an ce har ma watan ɗaya da an ga abin ya nisa an ka ce sai watan ɗaya. To ga watan ɗaya ma ya zo har ya rabi ba a buɗe ba. Shin Malam Aminu Gandi, matsayinka na ɗan Najeriya, ɗan kasuwa, shin wai kai shin me kaka ganin ya sama dai haka kan kwatsam shugaban ƙasa ya wannan shawara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wato shi shugaban ƙasa a kowace ƙasa yana da an ba shi tsarin mulki ya ba shi dama shi aiwatar da abin da ya ga shine maslaha ga jama'a ƙasa tai, ga tattalin arzikin ƙasa tai, ga tsaron ƙasa tai, ga abin da ya shahe al'umma na yau da kullum ga ƙasa tai. Kuma ruhe boda, shugaban ƙasa na tabbatar bai yi shi ba sai da an kaɗan yi nazari kila ga su mahukunta. Amma kila su mahukunta da sun ka ruhe boda suna nasu dalili wanda tabbas sun yi amfani da nasu dalili, sun kawo shugaban ƙasa shawara na a ruhe iyakokin ƙasa wanda ya yi muke makwabtaka da ƙasashen irin su Inda babu ruwa.
inda babu ruwa.
Kuma dama iyakoki kala uku gare mu: akwai iyakokin sama, jirgin sama, akwai na ruwa, sannan akwai na ƙasa.
akwai na ruwa,
So su waɗannan mahukunta tabbas akwai abin da sun ka gani sun ka ba shugaban ƙasa wannan shawarar. Amma kuma ita wannan shawarar ta ruhe iyakokin ƙasa kwatsam gaskiya ta yi tasiri kuma ta yi illa.
Aini Aminu, yanzu abin da ka so wai ka ɗauki tunani ne, matsayinka da ɗan Najeriya, sanin inda an ka hito da abin da ake ciki, me kaka ganin yasa haka kwatsam aka yi wannan abin?
To ga abin da muka ji.
Tunda kai ba ma jami'in gwamnati amma ɗan Najeriya hake.
Ga abin da Ga abin da muka ji, abin da ya fara kawo maganar ruhe iyakokin ƙasa shine Me aka ce ma sha'anin da ya shahi magana da ta hito daga shi shugaban kwastam Hamid Ali na cewa ana wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa, musamman abubuwan da ƙasar Benin, wato Benin Republic, ka yi na bari ana shigowa da abubuwan da gwamnatin Najeriya ta haramta da sun ka shahi abinci da kayan wasu kayan alatu har da miyagun ƙwayoyi, wadda ita ƙasar Benin ta kasance guba ga ƙasar Najeriya.
ɗan arewacin Najeriya.
Makwabtaka da ƙasar Benin makwabtaka ce mai mara daɗi, saboda ita ƙasar Benin ta kasance ana amfani da ita ana cutar da Najeriya. To shi an musabbabin ruhe kan iyakoki. Sannan akwai abin da aka ce ma dokoki na ƙasashen yammacin Afirka, wato ana cewa ECOWAS protocol, wanda sun ka ba da dama a jidda duk wani shinge da zai sa a hana yawon jama'a da kaya ƙasashen Afirka ta yamma.
Musu shamaki.
Har a yau a duk wani shinge a gita shamaki. To amma ƙasar Benin da wasu ƙasashen Afirka ta yamma sun kaki girmama wannan abin ga wannan yarjejeniya. Kuma gwamnatin Najeriya ta da su girmama wannan yarjejeniya, amma ta yi girmamawa. Ina ganin shi asbabu na shugaban ƙasa shi hasala rana guda shi rufe boda, shi rufe iyakokin ƙasar Najeriya.
To za a cewa kenan ne abin da shugaban ƙasa ya yi daidai.
To ya yi daidai a gwamnatance, saboda komi na da nashi abin me aka ce, komi na nashi amfani kuma na nashi rashin amfani, amma al'ummance gaskiya akwai gyara.
To amma yanzu haka ce ana shigowa da muggan ƙwayoyi, ana shigowa da abubuwa wanda ba su dace ba. To me a gyara, me haka tunani misali? To bari dai in tambaye ka, tun da ka ce akwai gyara, akwai wasu illoli ne kai tunanin kila wannan abin zai iya kawo?
To akwai illoli da ya kawo, ba ma zai kawo Da ya kawo.
Kawo.
Alal misali, mutane da yawa ana magana kulle iyakokin ƙasa, inda suka kallo ta ana shigowa da abubuwa, an shigo da kaza, ana shigowa da makamai, ana shi kuma tabbas ana a wanda wannan boda ana shigowa da makamai. Amma kayan sannan, shin wai ina jami'an tsaron da gwamnati ta aje kan iyakoki saboda su gadi irin wannan abubuwan?
To amma baka ji abin suka faɗi ba, wai bodan Najeriya ta yawa.
Bodan Najeriya tabbas ta yawa, amma ai akwai abin da
Barauniyoyin hanyoyi sun yawa.
Wato kare na shi na ba da sallah. Ko da ya kabbarta sallah ya yi ruku'u, sai hango kunnon kura, sai lema da gudu.
An
Aka ce kare aka bata masalla, ya ce sallah ku da baya ta
Da baya ta ɓaci.
Wato tun farko ita gwamnati akwai wasu abubuwa da ya kamata ta yi da ba ta yi ba. Akwai wasu mutane da gwamnati ya kamata ta jawo jiki saboda su taimake ta gurin aiwatar da shirye-shiryenta da kuma taimaka mata ga ɗabbaka dokokinta, sai ba ta yi ba, sai an ka ɗauki waɗannan abubuwa da waɗannan mutanen ba kowa ba. Akwai abin da aka ce ma stakeholder engagement. Yau inda gwamnati ta yi amfani da sarakunan gargajiya yadda ya kamata, da doyan abubuwan da ba su faru ba. Saboda kowane basarake ya san kowane basarake ya san kowace gunduma nawa a karkashi ne, ya san hakimi nawa a karkashi ne, kowane hakimi ya san mutum nawa annan, ya san wa kaza, ya san barawo, ya san kowa, ya san kowa. Kuma suna da wannan information, suna da wannan labarin aje kullum katta suna faɗa maka, amma gwamnati bata ba su muhimmanci ba. Da wayannan garuruwa ko ƙauyuka da akan boda, duk gwamnati na amfani da sarakunan su da shugabannin siyasar su a zo a zauna zaman tsakani da Allah, a samu haɗaka da jami'an tsaro ta tsakani da Allah, to ai maganin wanga abin tun kayan shi lalace shi kai kan gaba.
To matsayinka da ɗan kasuwa, don yau na ci za mu ɗauko ɗan kasuwa ya diba mana abubuwan nan, shi na daga tambayar ka, shin waɗanne illoli ka ganin wannan abu ya kawo ga tattalin arziki har dai ba ma a ce ma arewacin Najeriya ba?
To abin da ka so in faɗa maka, arewa boda ta fara da Kwara, jihar Kwara, ta yiwo ta gangaro, ta gangaro, ta shigo Kabi, Ta shigo Sokoto, Ta shiga Katsina, ta shiga Kano, ta shiga Yobe, ta shiga Borno, Ta shiga Adamawa.
Sokoto. Borno.
Duk wanda ya amsa suna ya ɗan kasuwa, kashi 70 ko 80, in dai ba kwangila suke ba ta gwamnati, to kasuwanci ne shina ta'allake, shina gwame da
Sauran wasu.
Da sauran ƙasashen ƙetare. Kasuwanci ne bai tahiya in bai kulla da mutanen ƙasar ko Kamaru ko Chadi ko Niger ko Benin Republic ba, ko Jamhuriyar Benin ba. Amma dai musamman ƙasar Niger. Yanzu in ka shiga Niger, abin da ka so in jawo hankalin ka kai da kuma duk masu kallon mu, kashi 70 na abin da aka ce kasuwancin da aka tsakanin Nijar da Najeriya, ko kashi 80, Najeriya ka amfana kashi 80, Nijar ka amfana kashi 20.
Tunda Najeriya ka kai.
Saboda yanzu faɗa min mina na aka shigowa da shi da Nijar wanda Nijar ka kerawa Najeriya, wanda kila in ka ɗebe kila irin caku da kila nonon raƙuma, sai iska hamada da ka shigowa. Amma duk da paracetamol, duk da makilin, da kilin na wanki, duk da Coca Cola ga, wallahi duk da Najeriya ka rukuta ana kai can. Hatta da burodi nan Oasis da zabbi, na san nan kasuwar Gande.
Zabbi?
Zabbi ga su.
Tau.
Ai mutane da ba su cin kaji, sai dai zabbi. Duk nan kasuwar Gande ya hagga da aka lodin zabbi zuwa Nijar, sai ka mamaki, balle kasuwar Illela. Yanzu abinda aka ce a tattalin arziki, volume of trade, tsakanin Lahadi, wagga Lahadi zuwa wata Lahadi, abinda aka trading, kasuwancin da aka, kuɗi suna shiga hannu wanga, shiga hannu wanga, kasuwar Illela ya naira biliyan 5. Amma abinda na sa ba a gani, saboda ita hukuma bata mai da hankali ga wannan, bata mai sai bakin komi ba. Yau in ka ji hukuma ta ce za a investment, ana so ne a to an ga an kawo wani katafaren kan wani aimi aimi aimi, to shi aka dibi, amma ba a dibin micro economy na mutane, wanda shi Ɗaiɗaikun mutane.
Ai, ƙaton kamfani. Wato ɗaiɗaikun mutane.
Sannan bari in faɗa maka, ranka ne, wato ba a tsaya a kalli abu ta ya kai ya komo. Yanzu nan akwai caravan, abin da aka ce caravan, ayari kamar can da wuri akwai ayarin kasuwanci wanda za ka ganin sun shiga hamada sun tahi. To har yanzu Larabawa suna wannan abin da suka ɗauko wa kowane bakwai biyu tirela 500 su taho su tsaya Tawa, su ɗauko kawo dabino da su tsaya Tawa a jida dabino nan, tirelolin na ba su koma haka nan.
Lalle.
Suna ɗaukar tahornuwa, suna ɗaukar albasa, suna ɗaukar citta, suna ɗaukar abin ga lalle, suna ɗaukar wasu kayayyaki da gujja da komi.
Kuma duk da Najeriya suka hita.
Duk galibi duk da Najeriya suka hita, don na san dai ba a noman citta Nijar. Ana noman albasa Nijar, amma ba ta kai yawan ta Najeriya ba. Ba san inda aka noman tahornuwa Nijar ta kai yawan ta gada ba.
Gada ɗai.
Gada ɗai. A ɗauke su, Balarabe na iya tahowa shi sai tirela 200 ta tahornuwa shi ta yata. To bakwai biyu duk suka tahowa. To manomin da an kaɗe, da an gilbaɗi, da an tsetse, da an ƙiri.
Nan Sokoto kenan.
Nan Sokoto kenan.
To balle waɗanda a can Borno da kuma Adama da sauran Katsina da sauransu.
su Ba su ko shigowa su kuma su da alaƙa Sokoto suka shiga su tashi ne sai an ka tashi zuwa Makka sai ga mutanen gari sun jirgi guda. To ire-iren waɗannan sana'o'in waɗanda in babu su, wato barazana na ga tsaro.
To amma Aminu, shin wai baka ji yadda manoma shinkafa ke tsalle suna jin daɗi cewa su kan yanzu kaka su ta yanke saka?
Shirin kai shinkafa da aka ci ƙasa ga.
To.
Gero hita da shi akai, don mutanen Morocco da Tunisia da Algeria dage suka yi da shi. In ka ga da aka lodin gero da dawa da masara ana hita da ita, sai ka mamaki. Ai ba shinkafa da aka ce ba, ko shinkafa mun ka taho da ita, alhamdulillah, wallahi an samu kuma ana samu. Amma shin wato duk sadda tunaninmu ya tashi daga kwanon gumi ya koma ga amiza mu ban maɗiya gobe, to da sannan muka fara kama hanyar ci gaba. Wato ana magana shinkafa, shinkafa, ai ba shinkafa ɗaya ta ba. Dama abin da gwamnati ka cewa ana shigowa da shinkafa. To yanzu alhamdulillah mutane sun gane daɗin shinkafa gida, sun gane daɗin abin nan, amma a icce guda da ɗaya ba shin kurmi.
To baka jin abin da shugaban kwaston da kwaston ka faɗi irin man kudan kuɗi da suke samu Najeriya ba yanzu?
To ranka ina wani wani bare.
Ta.
Ah, to kwaston ta tara biliyan Tiriliyan guda. Amma su kuma ƙananan ƙananan mutane suna nan Jama'a.
Jama'a. Al'umma.
A tattalin arzikin suna karya tsakani da Allah. Yanzu ka tahi, akwai wanda adda kaya Ilela ya kasa da su. Akwai wanda a kwatwake ya taho da kaya ya kasa shigowa da su. Abin da ka so in jawo hankalin a hukuma nan shine, wato akwai abin da ake ce ma cost of doing business, wato yadda abin da tsadar kasuwanci ta Najeriya ta yi yawa. Ƙasashen da sun ka ci gaba ko wanda sun ka kama turbar ci gaba, babu wanda zai yi arziki ba tare da hannun gwamnati ba. Amma nan mun kasance kai adda janareton ka, kai ka ba kanka wuta, kai adda kai ɗanka asibiti ka biya kuɗin asibiti, in ka kai ɗa makaranta kai ka biya, kai ka ɗaukar mai gadi, ka ɗan sai ɗan takobin ka. To ya kamata ya ka riƙe. To sannan kuma in ka tai banki biɗan bashi, akalla a baka a caje ka ruwan banki kusan kashi 27.77.
To yanzu kai idan ana magana, ina ganin sai ka tsayar da kallon ka tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe. Wanda suke an ce a bododin abin anka, amma wai waɗannan abubuwa ba ka ganin yana da alaƙa da ƙoƙarin Najeriya kasance bata bari wasu ƙasashe suka zo suka kawo kayayyakin da ya kasance su 'yan Najeriya ba su damar da za su yin kasuwanci su yi abubuwan da kansu ba?
A shina ni ai wato ranka ina so ka fahimce ni. Ni ba ina suka ruhe iyakoki ba. Ban suka ruhe iyakoki. Don duk sadda mutum ya zama independent, tun da yanzu kalma ta cewa na tsayu da kaina, to da sannan mutum kama hanyar ci gaba. Amma ai ba a daɗewa duk, saboda icce guda ba shin kurmi. Akwai abin da muka buƙata, akwai abin da aka buƙata. Yanzu duk wanda mun ka yi abin ga mun ka noma shinkafa, mun ka abin in tai muna yawa, so muka musashe ta. To don haka muna da abubuwan da muka so yanzu an buɗe bodar ga an hissuwa. Abin da ka so in jawo hankalin hukuma shine ba ruhe boda an magana ba, a taho a zauna a yi tsare-tsaren yadda za a shirya kowa taho zai zo shi kawo kaya ne, shi biya abin da zai biyan gwamnati shi da su. In ka taho da kaya, ka taho kan iyaka, in abin da gwamnati ta yi da a shigo da shi ne, sai a ka biya harajin da za ka biya ka shigo da shi. In ko an haramta, sai a hana maka shigowa da shi, saboda su can suna buƙaci da mu, muna muna buƙaci da su. Don haka ruhi kan iyakokin ga a yi ɗaɗɗaɗɗab, gaskiya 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 abin ya yi yawa.
To me za ka ce ma wannan ƙoƙari da gwamnatin tarayya kai ta haujin mai ba gwamnatin tarayya shawara, wato Alhaji Ibrahim Hassan, na ƙoƙari na ga ana jawo irin ku ana tattaunawa, ya hake ganin wannan ƙoƙari?
To gaskiya wato an daɗe ba a yi abin da ya burge ni ba irin wannan. Saboda duk da yake ba mu cewa gyaran zamana na baya ga walle. Wato an riga an ɗabbaka doka, an rufe iyakoki, sannan an ka zo ana ba da shawarwari. Amma ko yanzu na tabbata shawarwarin da mun ka bai wurin wannan abin da aka kama shugaban ƙasa su shi na koma dibawa. Wato abu ne gaskiya wanda ya cancanci yabo. Saboda ba an zo an zamna, an biɗo masana daga jami'o'i, an biɗo 'yan kasuwa, an biɗo mutane daga kafafen yaɗa labarai, an zamna da su, sun ba da shawarar ga wanda ya kamata a yi da lamuran nan, kuma ga wanda ya kamata a tafiyar da harkar tattalin arziki, wanda shi ya rubuta, sun rubuta kuma za su rubuta wato memo su kai shugaban kasa cewa ga korafin mutane, ga abin da an kai daidai, ga abin da an kai ba daidai ba, ga ciki an kasa cewa fa shugaban kasa kashe manci ana hidda kaya, kuma kayan da aka hitarwa da su in an ka auna kashi 70 taimakon Najeriya na, kashi 70 kuma abin Najeriya ka taimako, kashi 30 Najeriya ka taimako. Sannan ya kamata gwamnati ta zauna ita da hukumar da dace a tsara wanda za a yi a shirya boda ya zama kowa zai iya shigowa shi ta da kaya ne bisa ga tsari wanda kowace ƙasa ka yi. In ya so duk wanda ya keta doka sai a keta mai.
Yanzu idan ka diba da lokacin da an rufe boda zuwa yau, kai a ganin ka shin ita Najeriya bisa ga tsarin da kwastom kai na samun kuɗi da kuma kai abin da ka ci, Kwastam sun samu kuɗi, gwamnati samu kuɗi, amma kuma su mutane, al'umma sun yi hasara. Idan matsayinka na ɗan kasuwa da kuma masani na tattalin arziki misali, kai a ganin ka shin riba an ka ci ko haɗuwa an kai?
To a matsayin ɗalibi na tattalin na ɗalibin kasuwanci, to ba nun ba masanin tattalin arziki nake ba kai ne. Gwamnati ta ci riba, amma mutane sun haɗi.
To me a gwamnati?
To
mu abin ka jin haɗin haɗa na haɗin mutane su a gwamnati.
To wai kare an ka ce ana buki gidan sai ce in gani ƙasa. To don abin da annan yanzu kuɗin da kwastam sun ka samu, ba mu sai da cewa an same su sai mun ga an yi mana hanyar gada Sokoto zuwa Zaria, sai mu ce lallai kwastam an samu kuɗi. Ko an taho an yi gyare-gyare, an zo an wayannan kuɗin da aka samu, bankunan da dace an ba su, sun ba 'yan kasuwa sun juya sun samu kuɗi. Amma ga yanzu halin da ake ciki, gaskiya mutane sun ka faɗi. Saboda yanzu bari in baka misali, kwasse tafarnuwa ko ya sai wani kayan masarufi na gona, Ko ya noma.
ko ya noma.
Misali bari mu ɗauka wanda ya sai, ai wanda ya noma bai iya gane hasara sai shekara ta kewayo.
Gaskiya.
Wanda ya sai tafarnuwa naira 14,000 ko, to yanzu tafarnuwa naira nawa take? Naira 5,000 take.
Saboda ba a kai ta waje.
Saboda ba a kai ta ko ina. Nan ba tafarnuwa muka ci ba. To ga suna kwasai soɓo shi da aka yi ta da shi ya aje saboda ko kuma shi na juyawa, to lalle kuɗi ne sun
Sun reje.
Sun reje. To shi yasa ga washi ɗaya amma wanda zan kwatanta ma da shi kaɗan kenan na cewa an faɗi. Sannan yanzu akwai waɗanda ka tahowa da ƙasashe irin su Mali, irin su Gini Conakry, irin su har Morocco, su taho nan ɗaya su tarbe kaya su saye. Kila wani sai tirela 10, wani sai tirela 20, wani sai tirela 100. To saboda suna labarin ba a hita da kayan rufe boda, ba su tahowa. To ina faɗa min ba hasara nan? Akwai ta.
Gaskiya.
To ya kamata gwamnati ta yi la'akari da waɗanda abubuwan, saboda su waɗanda ka sayan kaya, in mutum ya toyo babu, ya togo babu, jibi ya juya akala ya ta nuri, rada duk an ka buɗe bodar ga sai ka wahala kayan kuma bido shi.
Wai yanzu ina tambaye ka, muna magana akan arewacin Najeriya. Shin wai yanzu rufe boda kana ganin da arewa da kudanci wai ya shafa?
To ya shafi kowa. Don abin da zan ce maka ya shafi kowa. Kaga su kudanci, su musamman ƙasashen kudancin abin ga Lagos da abin da shahi nan, dama suna mun kai alaƙa kasuwanci da su. Mutanen arewa can suka taya ba kayan muka kera ba. Can muka taya mu sau kaya. In mun ka so kaya mu taho nan. Su ko mutanen Faransi da mutanen ƙasashen sun sara su yi can.
Da nan su ɗauka. Ah, haka ne.
Galibin kayan da aka shigowa ma da su ta ruwa a shigo da su Najeriya, kashi 60, ko in ce kashi 50, bari in rage ƙarya, in karamar ƙarya, kashi 50 ba Najeriya ka da su ba, ita aka da su. To hatta da su kuma Ƙasashe makwabta kan da su.
ƙasashe makwabta.
Saboda bari wani maka, duk West Africa, Najeriya dai Allah hore ma mutane masu arziki da mutum ka ta ya so kaya kwantena 100. In ya so kaya kwantena 100, shi taho da su. Ko Kwatano da aka kai kaya, a Najeriya na aka kai kaya. To don haka kayan da aka kerawa irin kayan consumer su Makilin, su paracetamol, su maganin sabro, Waɗanda aka yi na Najeriya, in an ka ɗauko su mutane arewa sun kaso sun kawo Kano, ko sun haka kawo Sokoto, ko sun haka, don dama jihohi huɗu na in kana sun kai kuɗi arewa haka zauna.
waɗanda aka yi nan Najeriya.
Jihohin da in kana sun kai arziki arewa, inda ɗan kaso hake, to jiha huɗu ta. Da Adamawa, da Borno, da Kano, da Sokoto.
Saboda kuma ko su suna dangantaka
Suna dangantaka da boda. In dai kana son kai kuɗi, to na haka zauna haka sana'a.
To Aminu, ni son nika yanzu ka ba gwamnati shawara bisa ga wannan abin.
To a shawarar da zan ba gwamnati bisa ga wanga al'amari duk bai To na daidai duk bai yi gwamnati ta dawo ta koma ma abin da Turawa aka ce ma drawing board.
Wato mahita, na mahita. Koma ga teburi.
Koma A koma bisa teburi a yi tsari wanda a daidai da al'ummanmu da al'adarmu da addininmu. A yi tsari don in ka ɗauko tsarin Ingila kawo nan bai aiki. In ka ɗauko tsarin abin ga South Africa kawo nan bai aiki. Saboda kowa na da wani shi ka ta da rayuwa ta. Sannan na ɗaya kenan, a yi tsari wanda zai bi saboda a samu nasara gare. Sannan ta koma abin da aka ce ma stakeholder engagement. Kuma wa'insu mutane waɗanda kana ganin su ba kowa ba, amma suna da ruwa da tsaki Kuma suna iya gyara al'amura an kasa su da inda gwamnati za ta kashe miliyan 100 ta gyara da ka ta ba da 100,000 ta wadatar. To ta koma ma sarakuna, ta koma ma shugabannin al'umma, a zauna a yi magana gaskiya da su. Duk da mun san yanayi ya canza, amma har duniya ta naɗe ba a rasa na ƙwarai.
Gaskiya.
Sannan ta zo a samu collaboration da su waɗannan da jami'an tsaro. Sannan a diba tattalin arzikin mutanen kan iyakoki. Idan yanzu gwamnati ta kafa kamfanin yin slippers Illela, ko ta kafa kamfanin yin misali zannuwa Illela, mutanen Illela nan ba su kuma bari a kuma shigowa da zani. A diba irin waɗannan abubuwa. Sannan gwamnati ta to da tsari mai kyau na gyaran kan iyakoki, ya zan ba wai kamun mutane ɗaya kai ba, a'a. Ma'aikatan kwastam ba ma'aikatan kamu na ba, inda sun san kansu. Ma'aikata ne da za su so mi ka to da shi kaza, mun ka kaza to da shi, to ana biyan haraji kaza kaza. Ma'aikata an san haraji na, ka gane? Amma yanzu abin da aka ɗauki ma'aikacin kwastam, ma'aikaci azzalumi, maƙetaci, macuci, wanda zai don ɗaya shi karya ka an kai shi.
Mai an shi kayan mutane.
Mai an shiga. To gwamnati to ta yi tsari, ta shirya bododi. Yanzu in ka tahi da nan, in ka Bolbol can wajen cikin Nijar, akwai iyaka, akwai igiyar duwan tsaba ka ka biya. In za ka shiga Yamai, akwai gidan duwan, igiya ɗaya ta in ka taɓa ta, babu inda ba tsoron hukuma irin Najeriya. Za ka ka biya, in ka biya sai ka abin ga sai ka wuce wakka. In ka tai Kantchari za kana Wagadugu, duk haka ne. Kayan ka shiga Mali, duk haka ne. To gwamnatin Najeriya ta tota ɗabbaka doka. Sannan babu wanda za a ɗabbaka doka sai an ga ana hukunci ga duk wanda ya gitta ma doka. Sannan an ga ana kyautata ma wanda duk ya bi doka.
Aminu, mun koro bayani, amma ko gaskiya lokaci ya yi. Mun yi bayani da malaman jami'a, yau mun samu ɗan kasuwa. Na muku alƙawari da ikon Allah, idan muka samu dama za mu kai ta ga hukuma su mu tattauna da shi. Malam Aminu, muna godiya bisa ga damar da ka ba.
Na gode.
Masha Allah. Masu kallon mu, sauran mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Ranar Wanka, inda a yau muka tattauna akan tasirin rufe wato iyakoki na ƙasa da kuma tattalin arzikin arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Sunana Altine Basakkwace. Kamar da aka sani, kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin ko kawo wannan shiri kowane sati. Mu haɗu wani sati in Allah ya ba mu sa'a, mu jawo wani wato jami'i na hukuma mu tattauna da shi, shi ko mu ji inda suka dosa.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.